Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna wa gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya ƙara sada mu da wannan fusaku masu alkhairi domin ci gaba da darasinmu da yake da alaƙa kai tsaye da gida mai cike da sa'ada. Kamar yadda 'yan uwa idan suna biye da mu a fitowa ta baya da ta gabata, mun yi bayanai masu dogo, masu tsawon gaske game da yadda ya kamata a yi neman aure, sannan kuma su wane mata ne ya halatta da wane mata ne ya haramta a aura. Sannan kuma muka karkare bayani akan siffofin waɗanda ya kamata, siffofin da ya kamata miji ya kasance yana da su, da kuma siffofin da mata ya kamata suna da su, da kuma abubuwan da ya kamata, siffofin da ya kamata mace ta guda a gurin miji, da kuma siffofin da ya kamata namiji guda a gurin mace idan ya je neman aurenta. Bayan mun karkare magana akan wannan, yanzu abin da za mu ɗora a kansa, za mu ci gaba da bayani a kansa shine mai ladubba na wannan neman auren. Wannan ladubba na neman aure abubuwa ne waɗanda wasu daga cikin sun ɗan gabata a baya a wata matashiyar, wasunsu kuma ba su gabata ba, yanzu nan za mu zo kansu insha Allah. Amma babba daga cikinsu shine na farko, gabatar da yin istikhara. Ma'ana istikhara wata addu'a ce wadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya koya mana akan dukkan wani abu da muke nufin za mu yi shi. Ma'ana za mu nemi zaɓin Ubangiji akan wannan abin. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya koya wa sahabbansa wannan addu'a ɗin akan dukkan al'amuransu. Wannan addu'a tana da matuƙar muhimmanci. Duk wanda ya riƙe ta, namiji ko mace, dukkan lokacin da wani abu ya bujiro maka, ba ma maganar aure ba, ko ma menene na al'amuran duniya, ko menene kake so ka yi shi, kake so ka shiga, kake so ka siya, kake so ka menene, to yana da matuƙar muhimmanci ya kasance ka yi wannan addu'a. Domin me? Kai tsaye neman zaɓi ne kake yi gurin Allah subhanahu wata'ala akan ya zaɓa maka abin da ya fi alkhairi tattare da wannan abin da ka nufa. A nan kuma wannan addu'a a nan gurin za ta zo da matuƙar muhimmanci idan ya kasance wannan abin ya shafi harkar aure. Wannan addu'a tana da matuƙar muhimmanci ga dukkan namiji ko mace da suka himmatu akan maganar yin aure. Mace yana da kyau ta yi ta lokacin da miji ko namiji ya zo neman aurenta, ta ga shin Allah subhanahu ta'ala zai sahale mata, ta ga cewar wannan Allah subhanahu ta'ala zai zaba mata in alkhairi ne, kaga Allah subhanahu ta'ala ya sa mata nutsuwa da kwanciyar hankali game tattare da wannan mutumin. Haka kuma shi ma namiji, lokacin da ya je ya ga yarinya yana santa, kafin ya fara wani abu, kafin ya ji ta kwanta masa a rai, kafin ya yarda ta ci gaba da tabbata a ransa, to abin da ya kamata shine ya je wannan istikhara din. Ma'ana neman zaɓi ne zuwa ga Allah subhanahu wata'ala akan wannan abin da ka dusa za ka yi shi. Jabir radiyallahu ta'ala anhu, ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, yana gaya mana cewar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana koyar da su istikhara a dukkan al'amura gabaki ɗayansu, kamar yadda yake karantar da su sura daga cikin surorin Alƙur'ani. Ma'ana kaga muhimmancin ta kenan ake fi gaya maka. Idan wannan addu'a in ka tashi, dama ita addu'ar ba wani abu ce ba, neman zaɓi ne zaka fawwala al'amuranka gabaki ɗayansa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin shine mai kowa mai komai, shi ya san yau, shi ya san gobe, shi ya san abin da ya fi dacewa gare ka, kamar yadda shi ne ya fi sanin abin da ya fi dacewa gare ki. To lokacin nan da ka miƙa Allah subhanahu wa ta'ala al'amuranka gabaki ɗaya, to ka sani cewar bi iznillahi Allah subhanahu wa ta'ala ba zai maka zaɓin banza ba. Kamar yadda ke ma idan kika miƙa wa Allah subhanahu wa ta'ala al'amuran ki gabaki ɗayansu, to ki tabbatar da cewar Allah subhanahu wa ta'ala ba zai zaɓa miki mijin da yake ba shi ba ne ya fi dacewa da ke a duniya da lahira. Wannan sigar addu'ar ita ce: lokacin da mutum ya yi niyyar dumfarar wani abu ko zai tunkare shi, sawa'un kamar yadda muka bayani neman aure ne, ko wani abu zai shiga na harkar ci gaba na rayuwa, ko wani abu zai siya, ko ma menene dai, to abin da ake so shine mutum ya je ya yi alwala. Alwalan nan irin alwalar da za ka yi idan za ka yi sallah.
Bayan wannan sai mutum ya je raka'a ya sallah raka'a biyu, raka'a biyun nan nafila kenan. Lokacin da ya yi ta sai ya faɗa, in ya gama wannan nafila raka'a biyun sai ya faɗi: Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra. In mutum ya zo daidai nan gurin sai ya faɗi al'amarin, ma'ana neman aure ne ko siyan kaza ko aiki a guri kaza ko makamantansu. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, sai ya faɗi abin, khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, aw qala ajili amri wa ajilihi faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, aw qala fi ajili amri wa ajilihi fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur li al-khayra haythu kana thumma ardini bihi. Wannan ita ce addu'ar istikhara. Ma'ana zaɓi ne zaka fawwala wa Allah subhanahu wata'ala zuwa gare shi. Ma'ana ya Allah, ina neman zaɓinka, kuma ina neman ka ƙaddara min abu misali da ya fi shine kyau, ya fi cancanta, domin kai ne mai ƙaddarawa. Ina kuma neman ka, ina nema daga falalarka mai girma ya Allah, domin me? Kai ne kake ƙaddara abubuwa, ni ba zan iya ƙaddarta komai ba, ba zan iya ƙaddara komai ba, ba ni da wannan kataɓus ɗin. Kuma kai ne ka san abubuwan da suka fi dacewa da ni, suka fi sani, suka fi zame mana alkhairi a rayuwata, amma ni ban sani su ba. Kai ne ka san abin da ke cikin gaibi ga baki ɗayansa. Don haka ya Allah, in ka kasance, ma'ana in Allahumma in kunta, ma'ana ya Allah, idan wannan abin da nake dumfara ko nake son na yi, ka san cewar wannan abin alkhairi ne a tattare da ni a addini na da rayuwata da ƙarshen al'amari na gabaki ɗayansa, duniya da lahira, to ya Allah ka ƙadarta min shi. Bayan ka ƙaddara min shi kuma ya Allah ka yassare min shi. Bayan ka yassare min samunsa kuma sannan Allah ka yi mana albarka a tattare da wannan abin, ka yi masa albarka abin. Amma idan ya Allah ka riga ka san cewar wannan abin da nake nema sharri ne a tattare da ni a addini na da rayuwata da ƙarshen al'amarina yanzu da kuma nan gaba, to ya Allah ka ɗauki hankalina gabaki ɗaya daga kansa, in daina tunaninsa. Kuma abin ma ya gabaki ɗayansa shi karan kansa ka kautar min da shi kwata-kwata, kar ya kasance ma abin ya same ni. Sannan kuma me? Ka kaddara min duk inda alkhairi yake, sannan kuma ka sa in yarda da wannan alkhairin da ka kaddara min shi, kai mun canji da shi. Wannan ita ce abin da addu'ar istikhara ta kunsa. Zan ƙara maimaita ta saboda matuƙar muhimmancinta. Ya kamata ya kasance dukkanmu, kowa cikin 'yan uwa ya haddace wannan addu'ar, namiji da mace, yaro da babba. Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, a daidai nan gun sai ka faɗi buƙatar taka, khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, aw qala ajili amri wa ajilihi, faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri ajilihi wa ajilihi fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur li alkhaira haythu kana thumma ardini bi. Wannan ita ce addu'a da ta tabbata wadda ake ce mata addu'ar istikhara. A nan gurin ina so in mana wani tsokaci. Wannan addu'ar kai za ka je ka yi ta ko ke za ki je ki yi ta ba tare da wani malami ko ka tafi ka je ka ba wa wani ya ci kuɗinka ba gurin yi maka wannan addu'ar. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana koyar da sahabbansa wannan addu'ar. Kuma duk abin da ka dumfara ka tunkara ya taso maka kai wannan addu'ar, to bi iznillahi zaka ga buɗi a gurin Ubangiji. Sai dai malamai sun yi bayani akan ladubban wannan ita addu'a da ake yi. Na farko malamai suna cewa kar kai wannan istikharar lokacin dama da ya kasance ka riga ka gama sawa a zuciyarka cewar yarinyar nan ko ya za a yi ko ya za a yi sai na aure ta. Addu'ar istikhara ana yin ta ne lokacin da farkon abu ya fara bujuro maka, kafin ka yanke komai a kansa, eh ko a'a. To a lokacin ne ake buƙatar ka je ka miƙa wa Allah subhanahu ta'ala al'amarinka, shi kuma bi iznillahi zai maka zaɓi na gari. Ɗaya kenan. Na biyu, abin da ake so ga lokacin da ka gabatar da wannan addu'ar, ana so ka yi ƙara yawan maimaita ta. Domin me? A matsayin addu'a ce. Addu'an nan kuma ana so mutum ya ringa yawan yin ta, domin duk lokacin da mutum yake ƙara addu'a, ƙara kusanci yake yi da Allah. Domin me? Yana ɗaya daga cikin abin da ake buƙata mutum ya nace gurin addu'a. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke sa ake karɓa addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ke karɓa addu'a bayan sa naci a gurin addu'a. Allah yana son ka nace, kai ta roƙonsa, kana roƙonsa abu, to bi iznillahi Allah zai yi maka wannan abu. Don haka babban abu da ake so ga wannan istikhara, kakka ce ka yi ta sau ɗaya kawai. Ana so ka ƙara yawan maimaita ta lokaci bayan lokaci. Wata rana ka yi ta da daddare, wata rana ka yi sallar nafila haka nan ta walha, wani irin waɗannan lokuta dai haka, lokaci da dama ka dage kai ta yin ta. Abu na biyu kenan. Abu na uku mai matuƙar muhimmanci shine me? Wasu suna cewa in mutum ya istikhara zai ga kaza ko ya mafarki daga duk babu wannan. Abinda malamai suka bayani, lokacin da mutum ya yi wannan istikhara, idan alkhairi ne wannan abun, zaka ji Allah subhanahu wataala ya sa ma shi a zuciyarka, ya sa ma nutsuwa da kwanciyar hankali tattare da wannan abun. Sannan kuma me? Zaka yi ta ganin sauƙi yana zuwa game da dukkan wani abu da ya tunkaro wannan abu ya taso, to zaka ga Allah subhanahu wataala yana buɗe maka shi. Zaka ringa ganin sa sauƙi kawai yana ta bibiya, yana ta tahowa tattare da wannan abun. Don haka babu wani maganar a ce za ka yi mafarki ko ka ga wani dabba ko ka ga kaza ko kaza ko duk babu wannan abubuwa. Lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya kaddara ma ya zaba maka abin da ya fi alkhairi tattare da kai, to za ka ji kawai ka samu hutu da nutsuwa da wani sanyi a zuciyarka wanda da baka da shi. To sai ya kasance nan da nan kawai kana ganin haka, to shike sai ka ta ganin Allah subhanahu ta'ala yana buɗe maka al'amuranka, wanda dama shine kusan abin da ka nema Allah subhanahu ta'ala ya yi maka shi. Amma kar a manta, ya kai saurayi ko ke budurwa ko kuma dukkan mu ma'aurata ga baki ɗaya, kada ka ce za ka dumfari wani abu ba tare da ka shiga wannan, ba tare da ka yi wannan istikharar ba. Ba ƙaramin haɗari ba ne ba. Domin duk yadda za ki ga saurayi, ki gan shi a fili ya nuna miki mai mutumin kirki ne shi, yana da addini da sauransu, zai iya akwai abin da ya ɓoye miki. Zai iya akwai abin da ya ɓoye miki. Amma lokacin da kika je kika ba Allah subhanahu ta'ala zaɓin nan, kika nace kina ta maimaitawa ɗaya, biyu, uku, kar ki ƙosa, to sai kiga Allah subhanahu ta'ala ya bayyana miki haƙiƙanin wannan lamarin da shi wannan bawan Allah. In alkhairi ne, kiga Allah subhanahu ta'ala ya sauwaƙe miki shi, ya ƙara sa miki san shi, ya ƙara buɗe miki ƙirjinki ga tattare da wannan bawan Allah. Kiga abubuwa suna ta faruwa cikin sauƙi. Idan kuma sharri ne, kiga Allah subhanahu ta'ala nan da nan ya canza miki. Sai kiga ana cikin wannan kwatsam sai kiga ga wani ya faɗo, kiga aka fara magana kaza kaza, shikenan sai kiga kin yi istikara, sai kiga cewar kin fi nutsuwa da shi, abubuwa sun fi tafiya tattare da wannan bawan Allah. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa ladabi na neman aure. Bai kamata mutum ya shige shi haka nan gaba gaɗi ba, ba tare da ya bar wa Allah subhanahu ta'ala zaɓi akan ya zaɓa masa abin da yake shine mai alkhairi ba tattare da shi. Cikin ladubba, banda wancan sifar da muka faɗa ta farko, shi ma cikin ladubbansa, ladubban neman aure, ana so ka zaɓi mai addini kamar yadda bayani ya gabata. Abu na gaba kuma cikin ladubban neman auren, ka nemi mai kyakkyawan hali da sauransu. Masu yanayin ilimin zamantakewa suna cewa akwai mata guda shida wanda yawancin mutane zaka ga ba sa son su aure su.
Saboda me? Halayyarsu a tattare da zamantakewar aure. Na farko, matar da take yawan kuka, kullum tana cikin matsala, tana cikin kuka, kullum mijinta ba yadda za a iya dawo gida sai ta bankaɗo masa wata matsala, kullum cikin koke-koke take ita. To gaskiya ba mu namijin da zai iya jurar zama da irin wannan matar. Mace ta biyu ita ce matar da take da yawan gori. Zai iya yiwa ta hanyar ta mijinta ya samu wani alkhairi na duniya, ya samu wani buɗi ko makamantar irin wannan abubuwa. To ya kasance magana ɗaya biyu za ta gaya masa, ai ni na ma kaza, sanadiyya ta ka samu kaza, ni ce kaza, ni ne ce kaza ɗinka. Inda abin kuma zai ƙara munana, ya kasance ta samu ƙawayenta take gaya ko wasu mutane ko wani wannan, ta yadda za ta nuna musu cewar mijin nata ba wata kima yake da ita ba, ko ma menene da ita ce kusan take masa kaza, take masa kaza, take masa kaza. Wanda wannan kaga kai tsaye tana cin mutuncin mijin nan ne, tana nuna cewar ba shi da wani kima, ba shi da katabus, malalaci ne, bai iya zuwa ya nemi na kansa ko makamantar irin waɗannan abubuwa. Wanda wannan kai tsaye reni yake jawowa tsakanin miji da mata. Bai kamata, shi sa da yawa cikin mutane suke cewa ba sa son auren irin wannan matar. Nau'i na uku na macen da ba a so a aura shine macen da ya kasance tana yawan magana ko kuma tana yawan tunani ko hankalinta gaba ɗayansa akan tsohon mijinta yake, sawa'un ya mutu ko kuma kaddara ta sa sun rabu. Amma me kullum ta zauna tana me, tana tunaninsa ko tana maganarsa ko tana mene, mijinta daga ya kaza, ni wane ba haka yake mun ba, wane baban wane Allah ya ji kansa, ni da shi ne da bai mun kaza ba, ai ni ba kaza. Ana fa zaman lafiya, ko ta samu dan wani abu ta wannan, ko ba yadda ta samu wannan ba, kawai shikenan sai ta fara wannan abubuwan. Ita da wane ne ai ba zai mata kaza ba, inda kaza ne da ba zai mata kaza, inda wannan. To gaskiyar lamari wannan matar ba abokiyar zama bace ba, saboda yau da gobe za a kai matakin da zaman ba zai daɗi ba ga baki ɗayansa. Mace ta huɗu wadda ya kasance maza ba sa son aurenta shine macen da ya kasance idanunta suna waje, ma'ana ba ta taɓa yadda da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya huwace mata ta samu a tattare da mijin nan nata. Kullum tana ganin waje, wancan ƙawarta mijinta kaza ya sai mata kaza, ko ta samu kaza, ita ma sai ta samu. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya rarraba arzikin nan, ya ba wancan, ya buɗaɗa wancan, ya ba wancan matsakaici, wancan kuma an jarrabe shi da takaitaccen abu da makamantansu. To ke mijinki duk halin da kika same shi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bar shi haka, ki gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan yanayin. Ke da mijinki ku taru ku rufa juna asiri. Amma ba tsari ba ne ba ya kasance kullum kina zuwa kina ma'ana yar gware tsakanin ke da wata ƙawarki ko da wata makociyarki ko makamantan irin wannan abubuwa. Kullum ya kasance mijinki abin da kike gaya masa, wance an mata kaza, ni ka ƙi kamun kaza, wance kaza, ni ka ƙi kamun kaza, maƙotanmu nan da me suka fi mu ga, amma ka shi an mata kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, amma ni kaza. Namiji ba zai so wannan abun ba. Kai tsaye kamar wuƙa ce ke ɗauka kike daɓa masa, kina nuna masa gazawarsa ne da kasawarsa. Don haka ba maza ba sa son auren mace mai irin wannan ɗabi'ar. Macen da kuma isu ma maza suke yawan complain da ita ba sa son aurenta shine macen da ya kasance kusan gaba ɗaya lokutan ta take tafiyar da su akan kwalliya. Kullum tana bakin mudubi, kullum tana bakin mudubi. Ba ta da lokacin da za ta kula da 'ya'yanta, ba ta da lokacin da za ta kula da harkokin gida, ta tsaftace gida, ta gyara shi, ba ta da lokacin da za ta yi abinci. Irin wani koyaushe daren abinci ko kuma lattin abinci, ko kuma ta yi abincin ta bar shi ya ƙone, tana nan gurin gyare-gyare da kwalliya da sauransu. Kuma abin ma ya kasance ya fi muni in ya kasance kwalliyar za a yi ta ba a mijin za a nuna ba kaɗai, ba za ta takaita akan mijin ba, unguwa za ta tafi ko suna ko biki ko makamantar irin wannan abubuwa. Ma'ana za ta zo ta zauna ta kwalliya ta ɓata awa 1, awa 2, awa 3, kullum aikin kenan a bakin madubi. Ga abubuwan da ya kasance mata wajibi ne a rayuwarta ta aure ta yi shi, abubuwan da suke wajibinta ne tsakaninta da mijinta ta ƙi ta yi shi, abubuwan da ya kasance wajibinta ne ita da 'ya'yanta ta yi su ta ƙi ta yi su, abubuwan da ya kasance wajibi ne a karan kanta a yanayin zamantakewar aure ta yi su na harkar gida ta ƙi ta yi su. To kaga yau da gobe babu namijin da zai iya haƙuri ya zauna da irin wannan matar. Na ƙarshe ita ce macen da ya kasance tana yawan magana, surutu ba tare da fa'ida ba.
Dama mace haka take, umuman ɗabi'ar mace tsakanin namiji da mace, mata sun fi maza surutu, sun fi maza surutu. Haka Allah subhanahu ta'ala yayi halittar. To amma me a nan gurin abin yakan faɗaɗa, yakan wannan mace ka ganta tana kawai ta zo ta surutu, ha kurin surutun da babu kai ba gindi, ba a tambaye ta ba. Wannan yawanci zaka gani irin masu irin wannan surutun shine zaka ganta nan ta je can gulma, can can tsegumi, can munafinci da makamantan irin wannan abubuwan. Saboda me? Ba zai taɓa yiwuwa ta zauna haka ba ne ba ta yi surutu ba. Dole sai ta samu abin da za ta yi magana. In kowa babu to za ta je ta janyo, ko da ko wannan zai kasance wani karambani ne ko gulma ce ko munafinci ko makamantan irin waɗannan abubuwan. To kaga yaushe mutum zai zauna da mace kullum a zo a ringa kawo masa complaint ɗinta, ta tafi makota ta haɗa faɗa, ta shiga wannan ta ɗauki magana gidan nan ta kai ta can. Tunda ina tana da wannan ɗabi'a ta yawan surutu da ba shi da fa'ida, ƙari akan irin halittarta da Allah subhanahu wa ta'ala ya akan mace, dama ɗabi'arta ta fi namiji surutu. To kaga ba yadda za a yi namiji iya zama da haƙurin zama da matar da kullum za a zo a ringa kawo masa matsala a kanta. Ta je can ta haɗa faɗa tsakanin wannan gidan, ta shiga ta haɗa wannan abokiyar zaman da wannan abokiyar zaman faɗa, makota suna ko wannan, kai banda kai karan kanka kullum cikin mashakil kake da matsaloli tsakaninta da 'ya'yanta, tsakaninta da kai da makamantar irin wannan abubuwa. To ya kamata ya kasance waɗannan sifofi guda shida da muka faɗe su, mace gaskiya ta yi ƙoƙarin matuƙar iya iyawarta akan ta ga bata siffanta da ɗaya daga cikinsu ba. Domin ko da tana da miji a yanzu, to gaskiyar lamari zai iya yiwuwa nan gaba ba lallai ba ne wannan zaman nasu yi daɗi saboda abubuwan da muka faɗa. Kamar da kuma muka faɗa cikin ladubban, ana so mace ta kasance budurwa ce, ana so ta kasance mai haihuwa, mai nuna soyayya ga mijinta. Wani cikin ladabin kuma da ban faɗe shi a ɗazu ba yana da matuƙar muhimmanci, ya kamata idan mutum ya ga mace yana son ta, ya je ya ganta, ya je ya ganta. Wannan gani gani ne na shari'a. Lokacin da ya ganta ko ya ji labarin wance a gidan wani akwai mutumin kirki yana son ganinta, to shari'a ta ba shi dama ya je kafin a yi aure, ya je ya ganta, ya je ya zauna su tattauna, ta fahimce, ma'ana ya gabatar da kansa a matsayin wannan, ya ga ta gan shi ya ganta. Abubuwan da ya kamata ta ya gani a tattare da su shine me zai ga fuskarta, domin kyau a fuska za ka iya gane shi, ma'ana ka ganta, domin me ɗan adam yana son abu mai kyau, kuma wannan kyan shi yake taimakawa, yana ɗaya daga cikin abin da ke taimakawa zaman rayuwar aure ya yi daɗi. Ya tabbata hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa ɗaya daga cikin mata da aka wannan da ake so shine mai allati iza nazara ilaiha sarratu, macen da mijinta yana ganinta zai ji ta sa shi farin ciki, ta sa shi annashuwa da jin daɗi. Wannan tabbas ba za ka samu wannan ba a tattare ga macen da ya kasance mummuna ce. To idan ya je zai ga wannan fuskar tata, za ta buɗe masa fuska ta gani. Shigar da za ta yi, za ta masa shiga ne ta musulunci sosai, ba irin shiga ta kwarkwasa ko ta je ta buɗe jikinta ko wani abu da sauransu ba. A'a, za ta yi shiga ne irin ta musulunci, amma me za ta bar iya fuskarta da hannayenta. Hannaye su kuma wannan zai nuna lafiyar ta kalau, ba ta da wani matsala na maganin kuturta ko wani dai ciwo da ya kasance zai wannan. Daidai gwargwado wannan su ne abubuwan da ake wannan. Da haka shari'a ne, ya kamata iyaye su ba da damar ga wanda ya zo ya nemi yana son yarsu, ya bi ya yi magana ta shari'a, ya biyo kan da kuma kamar yadda bai kamata ba a nan gurin akwai tsokaci mai ƙarfi. Bai kamata kawai mutum ku iyaye ku ba da damar saurayi kawai ringa zuwa yana kiran yarku yana zance da ita ba tare da ya zo ya nemi izini ba. Ba mutunci ba ne wannan. Duk saurayin da ya kasance da gaske yake son yarku, to kafin ya fara yi mata magana ya kamata ya zo ya yi muku magana ne, ya nemi izini cewar ko ya turo a faɗa ko a sanar da ku cewar na ga ƴar wance ina son zan nemi aurenta, da haka ina so a bani dama zan zo in nemi aurenta. A bashi dama ya zo ya nemi aurenta. Amma haka kurin a titi su haɗu ko kawai ya zo gidansu ya aiko ta fito ta ringa fita zance da sauransu, to wannan ya nuna cewar gaskiya fi sabilillahi gidan akwai 'yan matsala. Dan inda akwai kula da yadda ya kamata da tarbiyya mai kyau, bai kamata hakurin a bar takarar ta fita ba tare da sun tabbatar da cewar waye yake son ta ɗin nan ba, ya yake, ya mutuncinsa da sauransu. Kuma ku lokacin da zai zo bai fara zuwa gurin yanku ba sai da ya turo ya nemi izini, wannan yana nuna muku cewar mutum ne mai mutunci, mai kima, mai addini, ya san abin da yake. To sai ku ba shi dama ya zo ya ganta gani na shari'a.
Lokacin da zai zo zai ga fuskarta da tafukan hannayenta. Kamar yadda kuma abu mai matuƙar muhimmanci shine me ya bai kamata a bar wanda zai zo gurin neman auren yarinya shi da ita ba kaɗai. A shari'ance ya kamata a haɗa ta da ɗan wani yaro ko wata ƙanwata da sauransu. Domin me? Duk lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake gaya mana, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yakhluwanna bimra'atin laysa ma'aha dhu mahramin minha fa inna thalithuhuma shaytan. Manzon sallallahu yake cewa duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar lahira, to kada ya je ya zauna ya kaɗaita da mace face sai akwai wani muharraminta, kaninta ko dai wani muharraminta. Domin me yake cewa? Domin in dai sai kasance su biyun nan ne sai kaɗaita, to na ukun su shedan ne, na ukun su shedan ne. Da haka ya kamata iyaye su lura da wannan abu. Kamar yadda kuma dama muka faɗi cewar bai kamata a nemi auren mace ba sai ya kasance ta cika waɗannan sharuɗa, ya kasance bata haramta gare shi ba, sannan kuma babu wanda yake neman aurenta. Sai abu mai matuƙar muhimmanci shine bai kamata, bai halatta a tsawaita lokacin neman aure ba. Mutum yana fito aka tabbatar da addininsa, aka yi bincike a kansa, mutumin kirki ne, to ku iyaye a bashi wannan auren. Abu na kusan ƙarshe a wannan ɗar faɗakarwa ɗin nan shine bai kamata duk mutumin da ya zo matuƙar ya cancanta ya nemi auren yarku ba, ya zo ya nemi auren yarku kuma da shi, ko dan wai zai ba shi da kuɗi ko wani makamantar irin wannan abubuwa. In dai ya cancanta to ya kamata ku ba shi aurenta. Abin da za mu cike da shi shine me? Waliyin yarinya, ubanta ko wanda uba ya ba shi damar ya aurar da yarinya wanda wilayarsa take wannan, bai kamata ya hana auren yarsa ba domin hujjar karatu. Ita ce karatu za ta yi, ta gama secondary sai ta yi university ko makamantansa, don haka babu magana aure sai ta gama. Wannan abin bai kamata ba, domin abin da ya fi wa ya mutunci lokacin da ta balaga take buƙatar aure irin a aurar da ita. In ba haka ba kuma duk abin da ta je ta jawo ta je ta yi na alfasha ko makamantansu, kai ma kana da kamashinka a ciki. Kamar kuma yadda ita matar da za a aura bai kamata ta sharɗantawa mijin nan cewar sai ya saki matarsa ta gida ba. Akwai matan da za aka je neman su, in ta ji cewar yana da fiye da mace ɗaya, ce to ita ba ta zauna da wance ba, ba ta zauna da kishiya ba, don haka in dai kana son ka aure ni sai ka saki matarka. Wannan ba addini ba ne ba. Waɗannan a taƙaice a gurguje su ne sharuɗan, su ne ladubba na ita wannan neman aure da ake yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya kuma datar da mu, ya mana gamtakatar, ya mana zaɓi na alkhairi. Da wannan ne muke cewa mun gama da abubuwan da suka shafi harkar neman aure a nan gurin, za mu shiga kai tsaye rukunan wannan auren a fitowa ta gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kusan ginshiki